Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kalamullahi wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka na al'infaƙu fi sabilillah, ciyarwa saboda Allah, wanda yake zuwa muku daga tasha ta Afirka Kanatu Ifriqiya, wacce ta saba yaɗa muku shirye-shirye na addinin Musulunci. Idan ba a manta ba, a shirye-shiryenmu na baya mun ji me wannan maudu'i ya ƙunsa da manufofinsa da kuma kwaɗaitarwa game da shi da kuma wato ɓangarorin da yake tattare da su. Sannan kuma mun ji abubuwan da suke taimakawa wajen yi da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya nisanta kuma ya guda, da kuma abubuwan da suke lalata ainihin ciyarwa fi sabilillahi ɗin. To yau insha Allah da yardar Allah za mu ji suwa ya kamata a yi, wato suwa ya kamata a bawa abin da za a ciyar ɗin. To da farko dai asalin wannan take za mu koma ne cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma suna Annabi sallallahu alaihi wasallam domin tsakuro wa'annan mutane da ya kamata su ya kamata a bawa sadaka ko kuma a ciyar saboda Allah ko a bawa zakka ko wani abu makamancin haka. Yawanci idan muka faɗa a dunkule ya shafi zakka, ya shafi sadaka, ya shafi ciyarwa fi sabilillahi. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratu at-Tauba ya mana bayanin waɗanda za a bawa zakka, yake cewa innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wal gharimina wa fi sabilillahi wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi faridatan min Allah. Aka lissafa mutum takwas. To wannan kenan. Bayan nan kuma sannan wannan a zakka kenan, amma kuma a abin da ya shafi ciyarwa za mu ga iyaye ma sun shiga. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. Kaga iyaye sun shiga, sannan kuma makusanta ma sun shiga. Kaga in ka hada da takwas ya zama 10 kenan. To yanzu a taƙaice za mu ji su kuma sannan mu yi bayanin su dalla-dalla insha Allah abin da ya rage mana na sauran fitowa da zami. Abu na farko, alwalidan, iyaye, wal aqrabuna, da makusanta. To alwalidan su ne baba da baba ko kuma iyayensu komai tsayinsu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya yi wa ɗan adam wasiya da yi wa iyaye biyayya da kuma neman yardarsu da kuma kyautata musu. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratu Al'an'am, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ku zo in gaya muku abin da idan kuka bi shi wato za ku samu kusanci da Ubangiji, Allah tushriku bihi shay'a. Ko kuma wancan na afuwan na cikin suratul Isra, wasiyoyin da manzo Allah da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi alwasa wanda ya yi wa ɗan adam. Ubangiji ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangiji ya hukunta cewa kada wanda aka bauta wa sai shi shi kadai. Wa bil walidaini ihsana, kuma sannan a kyautata wa iyaye. A haka zalika kuma Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Nisa'i yake cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Haka zalika kuma Ubangiji yake wa wasainal insana biwalidayhi husna wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, kamar da yake a wata qira'ar. Wurare da yawa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da a kyautata wa iyaye, wanda kyautata musu kuma babban haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin da suka wajaba akan ɗan adam. Idan ka duba irin wahalar da suka sha ta ɗan adam da kuma irin abin da suka yi wa mutum tun yana ƙarami.
da kuma yadda suke da kyakkyawan buri wajen ganin cewa mutum ya ci gaba. Don haka ko don wannan ma sun cancanci a kyautata musu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce hamalatu ummuhu karhan wa wada'athu karha, kurhan, cikin wahala da kakanuka yi haka ta ɗau cikinsa, kuma sannan ta zo ta haife shi cikin wahala. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukar cikinsa da kuma yaye shi gaba ɗayan ka haɗa tsawon wata 30. Hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni fi wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Don haka iyaye suna da rawa da suka taka matuƙa gaya wajen samun mutum ma da kuma ciyar da rayuwar shi gaba. Da haka shi yasa ya zama wajibi ga ɗan adam ya sa su a zuci wajen ciyar da su. Dole a sa su a zuci wajen ciyar da su, musamman ciyarwa ta wajibi. A Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda na faɗa, ya umarce mu da kyautata musu, ya ce wa bil walidaini ihsana. Kuma ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani ya zo wajensa yake cewa ya Rasulallahi, man abarru, wani mutum zan bi, ko kuma wani mutum ne ya fi cancanta da in bi shi masa biyayya? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ummuka, mahaifiyarka. Manzon Allah ya ce summa man? Manzon Allah ya ƙara cewa ummuka. Sai manzon Allah ya sai ƙara cewa summa man? Qala ummuka. Qala summa man? Qala abuk. Kaga mahaifi da mahaifiya a nan ba ƙaramin muhimmanci ba ne yi musu biyayya. A sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, yake cewa a wata rana wani ya zo wajensa cewa yana so a rubuta shi a cikin waɗanda za su fita jihadi fi sabilillah. Sai manzo Allah ya ce a hayyun walidaka, shin iyayenka suna da rai? Qala na'am. Qala fa fihi ma fajahid, ka je ka kyautata musu, in kai haka zaka shiga kayi jihadi. Wani kuma ya zo ya ce ya Rasulallahi, shin ina so ka nusar da ni zuwa wani aiki da idan ne zan shiga aljanna? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hayyun walidak, shin iyayenka suna nan da rai? Qala ummi, mahaifiyata tana nan da rai. Qala falzam rijlaiha fa thamma aljanna, je ka ka kama kafafuwanta, in sha Allah a nan aljanna take. Wato Ubangiji yana yarda da mutum idan ya zamanto iyayensa sun yarda da shi, kuma Ubangiji zai iya yin fushi da mutum idan ya zamanto iyayensa sun yi fushi da shi. Da haka duk yadda mutum ya kamata ya yi, ya kyautata wa iyayensa, kada ya bari kuma su yi fushi da shi. Ubangiji ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Lokacin da kawai ba a yadda kai musu biyayya ba shine idan suka tilasta maka akan sai ka yi shirka, ka bauta wani Allah, to a nan Ubangiji ya ce fala tuti'huma, kar ka bi su, kar kai musu biyayya. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wakhfid lahuma janaha dhulli min rahma, wato ka sassauto musu da fukafukinka. Abin da ake nufi, wannan wani karin magana ne da Larabawa suke faɗa, ma'ana ka sassauto musu da ihsaninka da zuciyarka da komai, ta yanda ba za ka yi abin da ransu zai ɓaci ba, ba kuma za ka saba musu ba. Amma yau an yi lokacin da za ka zo ka tarar da mutum ba abokanan faɗansa irin iyayensa, ba abokanan da ra'ayinsu baya daidai irin iyayensa. To wani abu ne waje ba akan mutum game da iyayensa? Na farko, duk wata ɗawainiyarsu ta wajibi, in har mutum ya girma ya kai Munzali, to wajibi ne ya ɗauki wannan ɗawainiyar, da kawo ciyarwa, kawo tufatarwa, kawo dukkan wani abu da ka san wajibi ne ɗan adam ya yi. Wannan ba sun nema ba, haƙƙi ne da suke da shi akan mutum. Saboda Ubangiji ya ce in ma ya bulughanna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma, ko da ɗaya daga cikinsu zai girma ya tsufa ya zo ya ta yin wa'yansu abubuwa da suke wahalar da ɗan adam, to dai duk da haka fala taqul lahuma uffin, kar ka ce musu kaico, wato ka tsani abin da suka yi, wala tanharhuma, Kar kuma ka riƙa hantarar su kana kyarar su. Wa qul lahumu qawlan karima, in ma magana za ka gaya musu, ka gaya musu magana mai kyau. To lallai ciyar da su, tufatar da su, ɗaukar nauyin lafiyar su, ɗaukar nauyin dukkan wani abu. In ma suna so za su je ziyara ko wani abu, haƙƙinka ne ka ɗauke su ka kai su ka tsaye da dukkan wani abu da kake yi. Sannan kuma iyaye suna da haƙƙin da za su yi tasarrufi a cikin dukiyar mutum, duk da cewa wannan matsala ce mai saɓani, amma yanzu insha Allah za mu ɗan taɓa wani abu a ciki. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi a cikin Kitabul Birri was Sila, babun da yake magana akan yi wa iyaye biyayya, ko kuma babun anta wa maluka li abik. Sannan ya koro kissar wani bawan Allah da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallahi, inna li malan wa waladan, ni na kasance ina da dukiya kuma ina da 'ya'ya, wa inna abi yuridu an yajtaha mali, ni kuma ga mahaifina shi ma yana buƙatar dukiya, yana so ya halakar da dukiyata, yana ci min kuɗi, yana ɗaukar min kuɗi. Ma'ana abin ya dame shi, ya kawo ƙaran mahaifinsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka je ka zo min da shi wannan mutumin. To shine sai ya tashi ya tafi je wajen, ya je ya gaya masa. Kafin ya dawo sai Allah ya turo mala'ika ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah yuqri'uka salama, Allah ya ce a gaishe ka, kuma ya ce idan wannan bawan Allah ya zo fas'alhu an shay'in qalahu fi nafsihi ma sami'athu udhnahu, ka tambaye shi akwai wani abu da ya faɗa a zuciyarsa, kunnensa ma bai ji abin da ya faɗa ba. To sai da wannan bawan Allah ya zo da shi da mahaifinsa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ma balu bunuka yashkuk, me yasa ɗanka ya kawo ƙararka? Sai ce, to ya Rasulullahi, dukiyar da yake ta cewa zan ci masa, fahal anfaqtuhu illa ala ihda ammatihi, naga dukiyar ina ma ka ɗiba zan ciyar da 'yan uwansa ne da iyayensa da wanda ya zama wajibi in ciyar kuma yana da alaƙa da su, ba wai zuwa nake in kashe in yi wani abu na gwangwajewa da morewa ba, ai ban yi laifi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to mun ji wannan, ba mu labarin wani abu da ka faɗa a cikin zuciyarka wanda kunnenka ma bai ji shi ba. Sai manzon Allah sai ya ce, sai ya mamaki yadda aka yi har ya faɗi wani abu da kunnensa ma bai ji ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari. Sai ce, wallahi ya Rasulullahi, kullum muka zo wajenka sai ka ƙara sanya mana yaƙini da cewa kai manzon Allah ne. Lallai na faɗi wani abu a cikin zuciyata, kunne na ma bai ji ba. Maza Allah ce, to ba mu labari mu ji. To ashe wasu baituka ne yake maimaitawa wanda suke hakaito irin alaƙarsa da ɗan nasa, da wahalar da ya sha, da kuma yadda ɗan nasa yake saka masa. Yake cewa, ghazautuka mauludan wa ultuka yafi'an ta'ullu bima ajni alayka wa tanhalu idza laylatun daqatka bis-suqmi lam abit bisuqmika illa sahiran atamalmalu كأني أنا المطروق دونك بالذي طرقت به دوما وعيناي تهمل تخاف الردى نفسي عليك وإنها لتعلم أن الموت وقت مؤجل فلما بلغت السن والغاية التي إليها مدى ما قمت فيك أؤمل جعلت جزائي غلظة وفزازة كأنك أنت المنعم المتفضل تراه معدا للخلاف كأنه برد على أهل التوابي موكل وشبهتني باسم المفند رأيه وفي رأيك التهويل لو كنت تعقل فليتك إذ لم ترع حق أبوتي فأنت كما الجار المجاور يفعل. Yana ta faɗa ya ce, ghazautuka mauludan, na ciyar da kai tun da aka haife ka, na nemo abincin da mahaifiyarka za ta ciyar da kai, wataƙila ma na ɗauke ka da kaina na baka abincin. Wa'ultuka yafi'an, sannan na sake komar da shayar da kai bayan ka girmama, na ci gaba ban gaji ba, ban taɓa ƙosawa ba kamar yadda iyaye suke yi. Ba ka taɓa ganin uba ya ƙosa akan ciyar da ɗansa ba, sai ya ƙosa akan ciyar da dabba amma ba zai ƙosa akan ciyar da ɗa ba.
Ta'ullu bima ajni alayka wa tanhalu, kana ƙara yi, in na shayar da kai na ƙara shayar da kai, in ciyar da kai in ƙara ciyar da kai, kana ta ninkaya a cikin irin ni'imar da nake tsinko maka nake baka. Uba zai iya rasa cikinsa, zai iya rasa abinci ya ciyar da ɗansa. Uwa za ta rasa abinci ta ciyar, za ta rasa abin da za ta ci, amma in dai za ta samu abin da za ta ba ɗanta sai hankalinta ya kwanta. Ba ta ƙaunar ya kuka, kukanta zai ƙona masa rai, kukansa zai ƙona mata rai, yayin da shi kuma ba ruwansa, in za ta ma cika bokiti da hawaye ba ruwansa. Ya ce idza lailatun daqatka bisuqmi lam abit bisuqmika, idan aka jarrabe ka da rashin lafiya a cikin wani dare, ya ce ba na bacci saboda wannan rashin lafiyar da kake, illa sahiran, face sai ka ganni na rasa bacci, atamalmalu, ina ta juye-juye, ka anni ana al-matruqu dunaka, kai ka ce ni ne aka jarrabe da rashin lafiyar ba kai ba, da abin da aka jarrabe ka da shi, wa aina ya tahmilu, wato idona yana ɗauke da hawaye, yana ta zubar da hawaye idan aka ce baka da lafiya. Takhafu rada nafsi alayka wa innaha la ta'lamu anna al-mauta waqtun mu'ajjalu, zuciyata tana tsoron kakka mutu, tare da cewa na san cewa mutuwa wani lokaci ne da aka tanada da kowa sai ya mutu. Falamma balagta sinna, amma lokacin da ka kai shekarunka ka riƙa ka girma, ka shiga makaranta, na gama biya maka kuɗin makaranta, ka yi makaranta, ka ƙare matakin farko, ka ƙare na biyu, ka gama ga baki ɗaya, har Allah ya sa ka samu aiki, ko kuma na fara baka jari tun kana ƙarami, kan ƙarami ina renonka, watakila a wajena ma kake, har kasuwancinka ya kai abin da ya kai, har ta kai kai ma ka zama babban mutum. Ka kai shekarun nan da walghayatan lati ilaiha madama qumtu fika u'ammilu, dama duk yunkurin da nake, abin da nake buri kenan in ga ka zama abin da ka zama. Yace amma ja'alta jaza'i ghilzatan, yanzu abin da zaka saka min shine tsanani, wa fazazatan, da kausasa harshe, ka annaka antal mun'imul mutafaddilu, kamar kai ne kai min wannan ni'imar, kuma kai ne kake da fifiko a kaina, ba ni nake da fifiko a kanka. Ka annaka antal mun'imul mutafaddilu. Yace wa shabbahtani bismul mufannad ra'ayahu, kana gani na kamar ni mutumin da in dai ya faɗi magana ne za a saba masa. Wa fi ra'ayika tahwilu law kunta taqilu, kuma kai ne wa ra'ayinka zai zama akwai wauta a ciki da kana da hankali. Ni din ina magana da hankali, komai sai ka ce min ai ni ban waye ba, mu mun cika yin abu irin na mutanen da, mun cika tsanantawa. Yace ni kuma ina kallon ka, ina kula da kai, ina sana kawai ƙyale ka ne. Sannan yake cewa tarahu mu'iddan lil khilafi, zaka gan shi kullun shiri yake ya saba min. Ka annahu bi raddin ila ahli tawabi muwakkalu, kai ka ce an ce masa ya je wa mutane raddi ne, an ce ka shirya ga wa'ansu waɗanda ana da saɓani da su, zaka je kai musu raddi, ka tanadi hujjoji. To haka yake idan zai zo gaban mahaifin nasa. Ya ce to falaitaka, ya ce ni to da ma dai a ce kai izlam tar'a haqqa ubuwati, tunda dai kana ga ban cancanta kai min biyayya a matsayina na mahaifi ba, ba za ka kula da matsayina na mahaifinka ba. To fa anta kamar jarul mujawir yaf'alu, to kai min kamar yadda makwabci yake wa makwabcinsa mana. Ai makwabci yana da haƙƙi akan makwabcinsa, wal jari dhil qurba wal jaril junubi was sahibu bil janbi. To kai min irin yadda ake wa makwabta mana wajen kyautatawa, ka san ai na cancanci wannan. To amma ba za ka yi ba. To an ce yana gamawa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kama shi, ya kama shi, ya kama hannun mahaifin nasa, ya danka shi a wajen mahaifinsa, ya ce ka tashi, anta wa maluka li abika, ka je kai da dukiyarka gaba ɗaya na mahaifinka ne. To sai suka ce ya juzu lil abi an ya tasarrafa fi malil ibn, uba ya halatta ya yi tasarrufi a cikin dukiyar ya. Duk da cewa wasu malaman suna ganin wannan ai ita ake kira waqi'atu ain ko hadisatu ainin, su kuma wa hadisatul ayan la tasluhu umuman ko la tasluhu hukuman lil umum.
In abu ya faru da ya saɓawa yadda aka saba ganin al'amura suna faruwa, sai ya faru akan wani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ba a samu wata ƙarina ko wata hujja da za ta nuna cewa ya shafi al'umma gaba ɗaya ba, suka ce to bai halatta a kafa hujja da shi akan kowa da kowa ba. Suka ce asali dai mai dukiya shi ya kamata ya yi tasarrufi a cikin dukiyarsa, ba a taɓa jin wani wanda kuma izo shi ma manzo Allah sama ya ce kowa ya je mahaifinsa zai iya tasarrufi a cikin dukiyarsa ba. To amma a taƙaice dai mutane suka ce in dai har mahaifin zai tasarrufi a cikin dukiyar, tasarrufin da ba zai cutar da dukiyar ba, ba zai kuma cutar da mai dukiyar ba, to babu laifi in dai har zai bil ma'ruf. Amma abin da ya fi shine ya bar mai dukiyar ya tasarrufi a cikin dukiyarsa. A taƙaice dai dole ne ɗa ya yanka a cikin dukiyarsa ya taimaka wa mahaifinsa in yana buƙata. To sai tambaya, shin idan mahaifi ya nemi ko mahaifiya suka nemi a yi musu abin da ya fi ƙarfin buƙata ta yau da kullum fa, kamar suna neman a faɗaɗa musu abin da ya shafi tufafi, a gina musu gida, a sai musu abin hawa. Abin da malamai suka ba da fatawa shine in dai har mutum yana da halin yi, to don neman yarda Allah da kuma neman amincewa ta iyaye mutum ya yi musu. Sai dai idan abin da suka nema, abin da iyayen suka nema ya ƙunshi cutar da wani ko kuma ya ƙunshi saɓa wa Allah kai tsaye. Wasu suka ce to idan mutum mahaifinsa ya nemi ya taimaka mishi ya aure fa, malamai suka ce ya taimaka masa ya yi ɗin yana da kyau, domin wato wani abu ne da ɗan adam yake buƙata kuma shi ya nuna buƙatarsa, don haka wajibi ne in dai har kana da hali kai masa. In ya nemi a kawo shi hajji fa, a kawo shi, shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwa na infaƙi. To idan kuma mutum yana da mahaifi kuma mahaifin nasa ma yana da mahaifi, sai mahaifin mahaifinsa ya nemi wani abu, mahaifinsa ma kuma sai ya nema, sai ya zamanto wato shi ba zai iya yi musu gabaki ɗaya ba saboda halinsa ba zai kai wa mahaifin ya wani mahaifin ba, to wa zai gabatar? Magana mafi inganci mahaifinsa ne ya fi zame masa wajibi, sai dai idan mahaifin nasa ya amince da cewa ai wa mahaifin mahaifi, ai wa kakan, domin shi ma babi ne na kyautata wa mahaifinsa ya haƙura da abin da yake so ya bari a mahaifinsa. Haka zalika ɓangaren mahaifiya ma. To tambaya a nan, da mahaifi da mahaifiya wanne ya fi zama wajibi da mutum ya ciyar? To mahaifiya gaskiya haƙƙinta ya fi nauyi, haƙƙinta ya fi nauyi akan mutum, duk da dai cewa ita kuma ɗawainiyarta ba ta kai yawan ɗawainiyar mahaifi ba. To amma in dai abin ba zai tada matsala ba, sai a duba wanda aka san cewa buƙatarsa ta fi yawa. To mun sani cewa bai halatta mutum ya fifita tsakanin 'ya'yansa ba da kyauta ya ƙyala wasu. To shin ya halatta ya fifita mahaifiyarsa da kyauta ko mahaifinsa, ya fi kyautata wa mahaifinsa ko mahaifiyarsa? Wannan babu laifi, babu laifi, kowa gwargwadon irin abin da yake buƙata. Idan mahaifiyarsa ta fi buƙata ya mata, babu laifi. In mahaifinsa ya fi buƙata kuma shi ma ya fi laifi. Kuma bai halatta ya musu su ma ya goranta musu ba. Kuma da inda hali in har ya san cewa suna buƙata, to ko da wannan zai kai zuwa ga ya ajiye bukatarsa ya musu, to ya yi. To idan kuma mahaifa buƙatarsa ta ci karo da buƙatar iyali fa, to a nan ana duba a rinjayar da maslaha. Idan ya zamanto iyayen na mutum, misali kana da iyaye kuma iyayenka suna da wasu 'ya'yan bayan kai, kuma 'ya'yan nasu suna da ikon da za su iya musu, kai kuma kana da iyali, buƙatar lafiya ko wani abu ta taso game da abin da ya shafi iyalinka, to abin da ya fi shine ka bari wa 'yancan ragowar 'yan uwan naka su kyautata wa iyayen naka, kai kuma ka kula da abin da ya zama wajibi akan iyalinka, domin su ba su da wani wanda ya fi ka, ba wanda zai zo ya ɗauke maka nauyinsu ya yi musu abin da kai za ka yi musu. Da haka sai a kula da wannan ƙwarai da gaske, yana da matuƙar amfani lalle lalle a tashi tsaye haikan wajen taimakawa iyaye da kuma mutunta musu, kuma da yin abin da suka ce a yi. Idan kuma Allah ya ɗauki ran iyayen, to waɗanda suke tsayawa a matsayinsu su ne za su ci gaba da wato morar wannan a matsayi nasu, kamar 'yan uwan mahaifi da kuma 'yan uwan mahaifiya. To me hukuncin mutumin da ya ƙyale iyayensa baya kyautata musu, baya ciyar da su?
Hukuncinsa shine hukuncin mutumin da ya bar wani abu na wajibi na tilas, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai kama shi a bisa barin wajibi da ya na tilas, kuma ya guji wato komawarsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kuma shi ma ya guji girmansa, domin in ya girma shi ma Allah zai hore masa wanda zai masa abin nan. To kamar yadda hikaya da suke rawaitowa, wani malami yake ba da labari cewa yanda wani ya muzanta wa iyayensa, ya musguna musu, suna cikin irin ɗaki wanda yake marar kyan gani, marar daɗin zama, da irin kwanon da suke cin abinci wani irin kwano ne mara kyau, haka yake ba su abinci. To shine sai Allah ya karɓi rayuwar mahaifiyar tasa. To shine sai ɗansa ya je ya shiga ya ɗauki wannan kwanon da yake ganin mahaifinsa yana ba mahaifiyar abinci a ciki. Sai ya ce, baba ina son wannan. Ana kwashe kayan mahaifiyar ne daga ɗakin saboda ta riga ta rasu, an kai ta can wani gefe guda, ba ma za a haɗa ta da iyali ba saboda wulaƙanci. Sai uban ya ce, kai ajiye waɗannan kayan da za a fita da tun. Ya ce, a'a baba ina son wannan kwanon. Sai ya ce, me za ka yi da shi, kwanon tsohuwa ne? Ya ce, so nake in ajiye, kai ma in ka tsufa riƙa zuba maka abinci a ciki. An ce kawai sai ya tsaya, sai kuma kwalla ta fara zubo masa, saboda ya san cewa ashe lallai bai kyautatawa mahaifansa ba. Shi yasa shi ma Allah ya sa yaransa izo yake tunanin cewa to ashe haka ya kamata mutum ya wa mahaifansa, to shi ma insha Allahu in mahaifinsa ya tsufa haka zai masa. Kaga wannan ba bai dace ba, ma abin da ya bai kyauta ba. Don haka kamata dinu tudan, yadda ka yi wa iyayenka kai ma sai Allah ya hore maka wa'anda za su yi maka. Bin iyaye wajibi ne. Idan ka bi iyayenka, 'ya'yanka kai ma za su bi ka. Ciyar da iyaye wajibi ne, ba wai tallafa musu ake ko taimaka musu ake ba. Sauraron magana su da ba su damar su faɗa abin da za su faɗa, in dai ba abin ya shafi saɓo ko cutar da wani ba, wato abu ne da yake da matuƙar muhimmanci a addini, wanda ya kamata ɗan adam ya tsaya ya kula da shi, kuma ya tashi ya zage dantse kuma ya ba su himma. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu ikon sauke wannan wajibin da nauyin da yake kanmu dangane da iyayenmu. Allah Ubangiji ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Kurakuran mu Allah Ubangiji ka gafarta mana. Allah ka karɓi wannan ibada tamu, Allah kuma ka sake maimaita mana. Allah Ubangiji ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.